Za a mallake ta, in wacce ake so a ci dukiyarta ce, za a ci dukiyarta. To don Allah wannan hanya a bi a hankali da ita domin tana da haɗari. Ana samun tawada, idan aka samu tawada mutum zai ɗan ɗiga ruwan da ya wanke ƙafar shi na alwala kaɗan a cikin tawadar. To shikenan idan ya ɗiga zai rubuta wannan ɗalasamai guda huɗu a hannun shi. Idan ya rubuta wannan ɗalasamai guda huɗu a hannun shi, ko na hagu ko na dama, babu bai da wani matsala. To shikenan in ya zo wajen tawakkalu ya kuda mai hazihi asma'i bi muhabbati, in muhabba ne zai ce bi muhabbati, in da aure ne zai ce bi zaujati wance, wajalib sai ya ce Allah ka jawo hankalin wance fulanatu bintu fulanatu. To sai ya faɗi wance ƴar wane, wa kuzu zaujaha, cewar Allah ka kama wanda aka sa mata rana da shi. In mutum yana so ya ɓata sa ranar da aka yi da wata budurwa wacce yake tare da ita, wacce ko kuma yana so ya ɓata wani abu da aka yi, musamman in an duba an ga auren a cikin shi akwai cutarwa, ko kuma irin mutumin da aka wulaƙanta, ko kuma irin namijin da ya zamana ya yi soyayya da mace kwatsam kawai lokaci guda ya zamana ya gudu ya barta. To shikenan sai mutum ya faɗa, in ba haka ba sai ya ce wa kuzu fulanata bi muhabbati, sai ya faɗi, sai ya canja abin da yake gurin, sai ya sa wa alƙaiha cewar Allah ya jefa soyayya ta ala muhabbati a cikin, ko Allah ya jefa soyayyar ta ala muhabbati fulanin a cikin soyayyar wane Ibnu fulanata dan wanci. To wannan lazumin ana yin shi kafa 111 ne. Idan ya zamana mace an sa mata rana, to kafa 111 ake bi izinin Allah ta'ala. Ba a yin shi da rana, amma idan mutum ya rubuta a tafin hannun shi, zai buɗe tafin hannun yana lazumin yana gani. To ana turara shi da rihul muhabba, wani turare yana nan na hayaki bai wuce ₦100 ba. To da shi ake turarawa. Idan mutum zai turara hannun shi lokacin da zai fara lazumin, sai mutum ya fara jan carbi da hannun da ya rubutun yake lazumin. To insha Allah wani lokaci za ga kafin ma ka tashi lazumin an maka bishara, ko kuma in kuna kusa da ita ta neme, ko kuma kwatsam ka ganta ma ta faɗo ɗakin da kake. Wannan sirrin lallai haka yake insha Allah.